الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan Asabar ɗin ta 19 ga watan Satumba shekara ta 2015, wanda ya daidai da 5 ga watan Zulhijja shekara ta 1436. Za mu ci gaba a kan wannan littafi na Imam Bukhari, Al'adabul Mufrad. Za mu tashi a babi na 2600, 262 ko? 262. Ko ba ka bane? To, na? Ba a ji, ba a ji. Har yanzu nan kwa ji? Ba a ji. Wannan. Ana ji yanzu? Kuna ji? Saurari. To, kamar yadda aka sani, a makon da ya gabata an yi magana game da dukiya, cewa abubuwa guda biyu da su ake tafi da rayuwa, dukiya da wuri. To, wurin nan shine wanda yanzu a zamanance ake ce masa haɗe-haɗe. Misali, kama ce abin nan town development ne ko town, a ce town planning, ko a ce town planning, ko kuma a ce social development, ko kuma a ce abin nan wanda yake shafar yadda za a tsara birane, town planning, master plan shi ne na gaba ɗaya, town planning ko kuma abin nan social development, ko kuma abin nan S a bayan kayan ka ɗaya daga ciki akwai town planning, sannan kuma urban development, ko cewar za a yi birane da tsara, sannan kuma akwai rural development. Wato abin da ake so a karanta mana yanzu, abin da mu karanta shi ne tsarin ƙauye da tsarin birni. Lalle ne ya zama cewa kowanne a tsara shi da wanda ya dace da ɗabi'arsa. Kada a ɗauko tsarin birni a kai ƙauye, kada a ɗauki tsarin ƙauye a kai birni. Kamar misali, idan aka zo aka yi la'akari da ƙasashen Turai, sai ka ji an ji ƙauye, amma ka je sai ka gane, ka kasa gane me ƙauyen. Amma kuma in ka je a kan za ka ƙauyen ne. An fahimta? Haka kuma idan ka je kowace ƙasa suna da tsarin su. Misali kamar gine-gine, yadda ake gini, yadda ake tsara gini. Abin da ake so a gina mutane a kai dai shine al'ada ta jama'a da ɗabi'ar jama'a da halayyar jama'a, to lalle a kiyaye ta. Wannan shine dai abin da ake kan magana akan land and survey da Kalum da aikin su kenan, duk waɗannan da environment. To shi za mu karanta. Abin da za a bayani a yanzu shine mutanen ƙauye a bar su a mutanen ƙauye, a raya musu ƙauye yadda za su rayu rayuwar da ta dace da ɗabi'arsu da halayyarsu. Saboda me? Saboda suna da bambanci da halayyar mutumin birni. Kiyaye wannan kiyaye rayuwar al'umma. Mutumin birni kuma a tsara masa rayuwarsa ta birni wanda ta dace da shi. Kada ɗan ƙauye tashi ya dawo birni ba gaira ba dalili. Kada mutumin birni ya tashi koma ƙauye ba gaira ba dalili, saboda wannan zai takuɗa tafi da al'amuran rayuwar jama'a. Misali mafi sauƙi, ma'aikatan da ake tura su ƙauyuka su ta fafutuka sai an dawo da su birni. Kaga wannan sun taimaka wajen rushe abin da ake so a gina a ƙauye. Ko kuma mutumin birni yana zaune a cikin birni, Kawai tashi kwashe rayuwar su mai da ta ƙauye, kamar yadda Shata yake cewa wanda yake birni aka ce birni ya zauna, in ya koma ƙauye zaman sa ya gigita. An fahimta ko? To don haka wannan shi ne abin da ake zuwa faɗa. Ala ayi halin dai, mutumin birni ba a tsara masa rayuwa ta birni, mutumin ƙauye a tsara masa rayuwa ta ƙauye, kamar da aka yi rural development da kuma urban development. To a lokaci guda kuma akwai ɗabi'u da halayya, social development irin na ƙauye da kuma social development irin na birni. Shi mutumin ƙauye kai tsaye ne, da wautarsa da tunaninsa da basirarsa da hikimarsa, in ya shigo birni sai ta lallace. Shi ko mutumin birni ya koma ƙauye sai ya ɓata su. To shi ne abin da za mu karanta yanzu: a raya birni, a raya ƙauye, kowa ya tsaya inda yake. Ina fata an fahimta. To babu arabiya, babu zaman ƙauye, babu zaman ƙauye. Asalin a Arab su ne mutanen ƙauye na Larabawa. To shi yasa ma za ka ji ana cewa Arab mutumin ƙauye, amma na Balarabe. To babu arabiya, babu zaman ƙauye. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: الكبائر سبع، من يلي guda bakwai. Awwalan hunnan ishraku billah, na farkon su shirka da Allah. Wa qatlun nafs, na biyu kisan kai. Na uku wa ramil muhsanat. Na uku shine yi wa mutum kirki kage, yin kage ga mutum kirki. Mace a yi mata hukuncin zina ba ta yi zina ba, a yi mata kage, a yi mata shari'a ce mazinaciya. Wal a arabiyyatu ba'da hijrati, mutumin birni ya yi hijira ya koma ƙauye ya zauna, shi ma laifi ne. Abin da ake zance a nan, bayan ka yi hijira daga Makka zuwa Madina ko daga garin ku zuwa Madina, to tun da aka ci Makka ba magana hijira kuma, ƙasa ta zama ɗaya. Kamar misali yanzu ake tafiya kan globalization, to kuma ya zama ɗaya kuma. To da haka tun da an riga an zama ɗaya, kayo hijira kuma ka tashi ka koma ƙauye, ba rigima ake a birni ba, ba musiba ake a birni ba, ba wani tashin hankali ake a birni ba, ba yaƙi ake a birni ba. Kawai ka bar birni ka koma ƙauye da zama. Ba kawai zuwa kake misali daga ƴan uwanka ka dawo ba, ba zuwa kake ka ɗan huta ka dawo ba, ka tashi ka koma birni ka zauna. Abin da yasa yake laifi, saboda za ka taimaka wajen lalata ɗabi'ar mutanen ƙauyen nan yadda za ka ɓata ɗabi'ar, za ka ɓata rayuwarsu, sannan kuma za ka canza musu ɗabi'arsu da billantaka. An fahimta? To shiri. To ana ji yanzu? Kuna ji? Mutum baya, kuna ji? Kuna ji? Ba sa ji. Da wanda wasu ba kana yi wannan ita wace ana ji? Ai Sai kuma dukkan da na to daji ne ba yi. Haka kai ana ji yanzu? Kuna ji? To wannan idan aka samu mutane da suka san yanayin zamantakewar mutane za su gane abin da ake nufi. Kuma idan ka kalli misali waɗansu ƙauyuka waɗanda suke birni, ma'ana suke kusa da birni, ka kalli ɗabi'un mutane cikinsu, za ka samu haƙiƙanin ɗabi'ar mutumin ƙauye na asali ba. An fahimta? To ana sai an fahimta abin da yake nufi. Babu sakin kura, babu zama a alƙarya, a ƙauye, amma ƙauyen da yake ya fi ƙauyen ƙayau, amma kuma ƙauye ne wanda yake ba kasafai motoci suke yawo a cikin sa ko sai ka ji babban mota ba. To babu sakin kura, babu zama a alƙarya, ma'ana a ƙauye. Can a Araf shi ne cewar ƙauyuka da suke kan ɗabi'unsu na mutane na asali. Nan kuma ƙura, ƙauyuka waɗanda suke sun ɗala waɗancan amma kuma ba su kai birni ba. حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثنا حيوة قال حدثنا بقية قال حدثني صفوان قال سمعت راشد بن سعد يقول سمعت ثوبان رضي الله عنه يقول كناجي ثوبان ɗaya daga cikin hadiman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da ni: la tuskin al-kufura, kada ka zauna a ƙauye. Su mutanen Sham suna kiran ƙauye kufur saboda ana misalta shi da manomi. Ma'anar kufur shine manomi da yake haƙa rami ya zuba dawa ya rufe. To ka zauna a ƙauyen da wato da ake cewa ƙauyen ƙayo, shi ake zance. Ka je ka zauna a inda yake daidai kake da kana kabari, baka san inda duniya ta sa gaba ba, duniya ma ba ta san kana nan ba. An gane? To ya ce la tuskinan kukura, kada ka zauna a ƙauye, fa inna sakinan kukura, domin wanda ya zauna a ƙauye, a sakinan kukura, kamar wanda yana cikin kabari. Kala Ahmad, Ahmad ya ce al-kufur, abin da ake nufi da kufur, al-qura, a ƙauye. حدثنا إسحاق قال أخبرنا بكية قال حدثني صفوان قال سمعت راشد بن سعد يقول سمعت ثوبان رضي الله عنه قال قال للنبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يشدني: يا ثوبان، يشي كي ثوبان، لا تسكن الكفور، kada ka koma ƙauye da zama, fa inna sakinan kubura, domin wanda ya koma ƙauye da zama, ka sakin kubur, kamar da ya nuna a kabari. Nan malamai abin da suka magana, sun magana kan fitina. Abin da ya sa ba a son mutumin birni ya koma ƙauye shine idan misali mafi sauƙi, ƙuri'a in ana zaɓe ta birni ce tafi yawa ba ta ƙauye, kuma da ƙuri'ar birni ake cin zaɓe ba da ƙuri'ar ƙauye ba. To abin da ake nufi shi ne idan aka tada rigima a mulki, a birni ake yi ba ƙauye ake ba. To wane ne zai taimaki wannan rigima in akwai tana da gaskiya? In ka koma ƙauye da shi za ka taimake ta. Abin da ya sa ba a son mutanen birni su koma ƙauye, saboda a birni ake mulki. Idan rigimar mulki ta tashi, kai kuma ka koma ƙauye da zama, ba za ka iya kare gaskiya Ko ka ture ƙarya a birni ba. Wannan shi yasa wasu daga cikin sahabbai, jumhurin suke aiki da zahirin wannan hadisi cewa laifi ne daga birni ka koma ƙauye, saboda ko ɗin rigima ta taso ko fitina ta taso ko kuma wani abu na mulki na rigima ya taso, ba ka lambare ka taimaka. Waɗansu tsirari daga cikin sahabbai su kuma sun yarda da zaman ƙauye. To nan abubuwa ne guda biyu: wanda ba shi da ƙarfin zuciya da zai iya rigima a kan duniya ta gyaru, ko ya yi rigima a kan kare gaskiya, ko ya yi rigima a kan ture ƙarya, wanda ba shi da ƙarfin zuciya da ƙwazon da zai iya haka, in ana rigima ya koma ƙauye. Wanda kuma zai iya, to shi ne zai koma. Shi ya sa kamar Muhammad ibn Maslama da ya koma ƙauye, Hajjaji ya ce, "Me kai ka ƙauye?" Ce, "Annabi na tambaya cewa ni ina so in rigima ta taso in koma ƙauye." Ce, "Ka koma." Kamar Sa'ad bin Abi Waqqas da ya koma a Kek da wasu. Da haka wannan abin da ya sa ake wannan magana cewa a birni ake rigimar mulki, ana jin mulki a ƙauye? Ba a jin mulki a ƙauye. Sannan mulki a ƙauye ake yin ko a birni? A birni ake yin. To idan ya zama mutane suka koma ƙauye, yaushe ne za su iya kare gaskiya ko su mishi ƙarya? Wannan asali wani bayani ne wanda yake kamar yanzu baya nan, amma yana nan, na cewar lalle ne mutane na birni su koma ƙauye laifi ne, saboda na farko za su ɓata rayuwar mutanen ƙauye, na biyu za su gurɓata rayuwar ƙauye, na uku ba za su iya sanin abin da yake gudana a birni ba, ba za kuma su iya kare abin da yake cikin birni ba, ba za kuma su iya taimakawa mulki a birni ba, ba za su iya kare mulki a birni ba. Ana tsammanin an fahimta bayanin haka. To wannan shi ne abin da ake nufi da zaman ƙauye da zaman birni akan ɗabi'a, akan mulki, akan rayuwa. An fahimta? Kuma ka ɗauki misali mutumin da ya zauna a birni ne koma ƙauye, misali kamar waɗansu manyan mutane da da su aka yi mulki a cikin birni, da suka tashi suka koma suka gidaje a ƙauye, suka gonaki, wa yake zancen su? Wanda yake zancen su? In ana zuwa wajen su a cikin za a nemi shawara dan ana ganin suna da abin da za su bayar, har aka manta da su, sai dai a ji mutuwarsu ko rashin lafiya. To wannan ya shafi siyasa, ya shafi rayuwa. Ban sani ko an fahimta ko ba sani. To babul baduwi ila tila, babun fita takaliya irin wanda saraki suke yi, ko kuma picnic, ma'anarsa zuwa beach. Mutum ya fita ya tafi beach, gindin ruwa, mutum ya koma inda gindin ruwa ke je ya zauna ya sha iska mai daɗi, ya zauna ya yi tunani, kamar yadda masu falsafa suke zuwa gindin ruwa su zauna su dinga tunani, kamar da yamma ko da safe mutum ya je gindin ruwa yana kallon ruwa, da safe yana kallon ruwa, da yamma ka tafi beach ka zauna, ko kamar sakaliya ka fita da yamma ka shaƙata, kamar misali irin motocin nan da suke kwaye baya, yamma ta yi ka ɗau mota mai kwayayyen baya ka fita kana shan iska, ko a kan doki ka fita kai sakaliya na ko kilisa kai sanadin. An fahimta? To nan abin da ake nufi shine ƙauye a mafi yawan lokaci akwai daji wanda za ka samu ruwa. Idan ka fita ka yi kilisa ka dawo, za a zuwa ka koma ƙauye. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin kyawawan halaye mutum ya tafi beach ya zauna a gindin ruwa, ko ya wanka ko kada ya wanka, ko kuma ya tafi gindin ruwa da safe ya zauna, ko ya tafi gindin ruwa da yamma ya zauna, ko ya je inda duwatsu suke da ruwa masu zubowa a sama ya zauna, Je inda yake akwai wani lambu da shukoki da ruwa a wurin ya zauna, kamar yadda wani bako lokacin da ya samo gwamnatacin a can ƙarshen sa akwai ruwa wanda yake kawai an tara shi na irin waɗannan abubuwa. Da haka wannan picnic da mutane suke ganin kamar turanci ne, a ɗabi'a ce. Wato ina da cikin abin da ke taimakawa tunani, yake taimakawa ɗabi'a. Masu philosophers za ka ga suna fita su zauna, haka kuma mutane da yawa masu hankali, tarbiyyar tunani suna fita don ka samu sabon tunani. Ya ka wannan ka tafi wani ƙauye da yake da ruwa ka zauna kana kallon ruwa, ko ba ka shiga kai wanka, ko kuma ka tsaya kai ta kalle kallon abubuwa na ban sha'awa, daji da sauransu. To shi ake nufi da attila, shi ne inda ruwa yake gangarowa. Misali kamar Tallul Abid da ake magana na Palestine, wannan tudun shi ake cewa tallu. To nan tila shi ne ka je inda yake za ka zauna ko kana hango gari daga nesa, kamar ka tafi Goron Dutse da can ka hau ka zauna da yamma, ko ka je ka hau wani dutse ka zauna kawai kana hango gari kana jin daɗi, ko kuma ka tafi inda ruwa yake ka je can ka zauna kana kallon ruwa yana zuba. Shi ne abin da za a yi magana kan. Babul buduwi ila tila, babu mutum ya fita shaƙatawa a wajen gari. حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه قال سألت عائشة عن البدو. Na tambayi Aisha game da mutum ya tafi beach ya shakata ko ya kilisa ko ya tsakaniya ko kuma ya tafi picnic. Da ce shin ne mahallin wannan? Kuntu, na ce da ita, wa hal kana nabi sallallahu alaihi wa sallam yabduwi, shin annabi ko yana fita kilisa ko kuma yana fita da yamma ya nishaɗi ya fita wajen gari? Qalat na'am, tace i yana yi. Kana yabdu ila haula'i tila, yakan tafi wajen manyan duwatsun nan da suke in ka hausu zaka dinga kallon gari ko ka dinga ruwa na zuba inda ruwa ke gangarowa. Har wata rana ma wani lokacin ma yakan ɗauki Aisha radiyallahu anha su fita su je su tsere da ita da shi, su tsere akan doki. Shi ne wata rana suka yi wannan tseren har ta shige shi, amma yana sane ya bari ta shige shi don ta ji daɗi. Amma bayan ta girma an saba suka sake yin tsere ya shige ta, shi ne ta ji haushi. Ita to kin manta ɗaya da ɗaya ni na ke shige ni, ni ma yanzu na ramu. An fahimta. To da ka ji irin wannan picnic da yawa mutane ganin suke turanci ne. Ka ɗauki 'yan matarka ko matarka da 'ya'yanka ku tafi ku je ku fita wajen gari, ku je wani waje mai iska mai daɗi, ku zauna kuna shaƙatawa, kuna ciye-ciye, kuna shaye-shaye, ga shayi, ga lemu, ga fura, ga nono, ga ruwa mai sanyi, ana jin daɗi. Ku tafi da yamma ku zauna da dare ku dawo. To duk ma wurin picnic ɗin ma duk mutane sun gine shi, babu, an babba wa mutane sun babu shi. Shi ma yanzu mutum ma za ga mutum filin gidansa ƙato, amma sai fara gini tun daga farkon gidan ya fara gini ya je ƙarshen gini, ba gadin a gidan, ba wani lambu a gidan, ba wani wajen shaƙatawa ciki, babu. Ko kaga mutum ya je ya yi swimming ma a gidansa har ya mutu ma bai shiga sau ɗaya ba, babu ma swimming ɗin. To duk waɗannan abubuwan ne na jin daɗi wanda yake addini bai hana su ba. Addini na neman saboda suna taimakawa tunani. Da yamma ka zauna cikin korayen ganye kana jin daɗi, kana jin shayi, ga gasasshen nama kana ci, ga wani biredi yana ƙanshi, eh, ko kifi ko raguwa na dafa. Duk waɗannan akwai wani malamin mu, Allah ji kansa, in kan nishaɗantu akan fita wajen gari a je a haƙa lalle, a yanka rago, a buɗe shi da kayan yaji, a lulluɓe, zuba ƙasa, a zuba abin nan kirare, a kunna wuta, a sa shi ciki, a rufe, amma oven. Amma idan aka yanka shi, rago aka yanka aka feɗe, a burshine shi da kayan ƙanshi, yaji da ƙanshi, ramin da aka haƙa a zuba itace, a gyara shi, a sa langa-langa, a sa ragon a ciki da girmansa, a rufe saman, a bar shi kamar ɗakin biredi.
Kuna karatu, an gama karatu kan kuma kamar awa 2 3 ya gama, aka zama su dinga zanen su kamar abin nan, kana ci kana jin daɗi, ga ruwa ga nono kana sha. An fahimta na? So an gane ko? To kamar misali Laisu bin Sa'ad a Misira, idan ana zafi a Misira sai a ɗauki jirgin ruwa uku. Jirgin ruwa ɗaya kayan abinci ne da kayan ciye da shaye-shaye da sauransu. Jirgin ruwa ɗaya da matansu ne da 'ya'yansu. Jirgin ruwa ɗaya da shi da almajiransu da 'ya'yansu. Haka za su taho Alexandria, su tsallaka su je su zauna. Ina da katin gida a gindin ruwa, a jikin sai an yi wata 2 3 sannan a dawo Misira. Kamar da ga gidan Faruk na yana nan a Alexandria har yanzu. To duk waɗannan abubuwa ne na jin daɗi na morewa, amma sai a yi ganin kamar turanci ne. Ina taimaka kwakwalwarka da tunaninka. An fahimta? To shi ne aka tambaye da annabi yana yi, ce annabi yana fita ila haula ikila, zuwa waɗannan duwatsun nan da suke saukar da ruwa, ya je cikin su ya zauna cikin wata ina suna ruwa yana saukowa yana jin ƙanshi. حدثنا أبو حفص ابن أبي قال حدثنا أبو عاصم عن عمرو بن وهب قال رأيت محمد بن عبد الله بن أسيد، لا محمد إذا ركب إليها أبو هوا وهو مقرن a lokacin da yake cikin harama da haji, wada a saubahu ala mankibaihi an mankibaihi, wada a saubahu sai ya ɗauke mayafinsa an mankibai da kafaɗarsa, wa wada abu ala fakirihi ya ɗora akan cinyarsa. Wato kamar nan abin da yake nufi shine in ana zafi, ya kamanta wannan ne saboda in suka fito wajen gari za su aikin haji. Kamar misali ka taho daga Madina za ka Maka, ai akwai da za ka yi nisa ma ya zama ba magani misali, ko kuma ya zama da cewa ka tashi kamar daga nan za ka tafi Ɗanbatta, ko za ka tafi Buci, ko za ka tafi wani gari. A hanya akwai inda kwata-kwata babu mutane. Misali ka ji kana jin zafi, kana jin iska kawai, kamar saurayi ya sa ɗan singileti da wandonsa kamar da bature yake, kawai ka fito a kan motar ka kawai ana tafiya kana jin iska, bayan motar ta kwaye daga kai sai singileti. An gane? Ka tuɗe kawai, ka gaba mai ganin ka, kawai kana tafiya kana shan iskar gari da la'asar. An fahimta cewa ina ba laifi ba ne wannan, inda mutane ba ganin ka suke ba, sai maza ƴan uwanka kawai ke zama da ka zauna haka, kamar yadda zai babban mutum zai sa ƴan shara da wando da buje ya zo da kare ya zauna kawai na shan iska. Amma na abin da ake nufi ka fita wajen gari ya zama da kawai ka tafi da kai sai in ciki da kawai kana tafiya a mota kana shan iska, hawa ta kwaye bayan mota, kana tafiya a kana jin daɗi. An fahimta? To qultu fa qultu yake ma haza nake me kenan wannan ya ana cikin tafiya ka cire mayafin ka kawai ka ɗora kan cinya. قال يشي رأيت عبد الله، ناغ عبد الله بن عمر يفعل، عبد الله ناغ عبد الله بن عمر كو عبد الله بن مسعود يفعل مثل هذا، yana yin kusan kusuma. An fahimta? To idan ana magana game da rayuwar mutane, dole kai magana siyasa, da shi za mu shiga yanzu. In kai magana kuɗi, kai magana gari ko ƙasa ko zaman mutane a gari da yanayin zaman su, to kuma sai ka zo kai maganar mulki. An ce ma'anar mulki siyasa, ma'anar siyasa mulki. An fahimta? To babu babi man ahabba kitmanu sirra, wanda yake son rufin, wanda yake son in za a yi zance mutum ya zo mai sirri. Abin da kake sirri shi ne ka ƙi faɗar abin da shi wanda ya gaya maka zai ji zafi ka faɗa.
Ko zai cutar da shi, ko kuma ka ɓoye abin da ba za ka faɗe shi ba sai lokacin da ya dace ka faɗe shi don wata manufa mai kyau, ko kuma don amfani, ko kuma don cewa sharrin baya. Kamar yadda misali bature zai abin ya shekara 10 zai iya faɗarsa, ko shekara 20. Yanzu misali in ka zo za ka ga misali kamar yanzu za ce an yi wata rigima ta shekara 10 ko ta shekara 20 ta tafi, to kuma ka zo na tambaya duk mutum zai iya faɗa sai an yi kaza yi kaza, domin komai da komai kuma ya tafi ya wuce, babu shi kuma yanzu. To shi ne yake babu mutumin da yake son sirri a cikin al'amura. To a waɗanne abubuwa ne yake son sirri? Shi ne al'amuran mulki da gwamnati da al'amuran siyasa. Ba a son mutum ya zama da cewa a al'amuran siyasa da mulki ya zama babu sirri, ko kuma a dinga riga malam masallaci preempting da gwamnati, ba a son wannan. To wanda yake son sirri cikin al'amuransa sai yake wa an yi ja lasa kulla ƙaunin, kuma ya zama da cewa ya zauna da kowace irin jama'a, fa ya arifa a khalaqahum, dan ya san halayyarsu. Kamar yadda Turawa suke mana, kaga Turawa sun zo sun lokacin Shehu Dan Fodiyo, a gaban su ya fara yaki, a gaban su ya gama yaki, a gaban su ya kafa daula da komai da komai, amma kai baka ganin su, kuma baka ganin su. Ko kuma misali sun shigo Najeriya kamar ta kudu, sun shigo tun wajen kazancin wani abu ko su cikin wani abu, amma ba wanda yake ganin su. Ko misali labarin Mungo Park ya ishe ka misali. To cewa nan abin da ake magana na magana ne kan sociology yake zance, sanin halayen mutane, cewar ka zauna tare da mutane don ka san halayyarsu, don ka san ɗabi'unsu, don ka san tunaninsu, psychology. Nan abin da ake nufi shine mulki yana buƙatar sirri, yana buƙatar sanin halayyar mutane. Shi yasa za ga a Ingila ma akwai ministry ta sociology wata ƙunshi psychology a ciki. To babu man ahabba kitmanu sirra, babu wanda yake son sirri, ɓoye sirri. Wa an yi jalasa kulla ƙaunin, kuma ya zauna da kowane irin jinsi na mutane, fa ya arifa akhlaqahum, dan ya fahimci halayensu da ɗabi'unsu da tunaninsu. To nan surfan siyasa ce za mu karanta. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال أخبرني محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن عبد القاري. Shi wannan Abdul Qari ina ɗaya daga cikin mutanen Umar bin Khattab. Umar yana son sa kuma yana son mu'amala da shi, to yawa ya raka shi wuri. An abihi, shi babansa shi ne Abdurrahman ibn Abdul Qari. Anna Umar ibn al-Khattab, Umar bin Khattab ƙarshen mulkinsa, kamar yadda kuka sani, idan ɗan siyasa aka zaɓe shi shekara 4, shekara 1 da shekara 2 lokaci ne na aiki da duk wani abu da zai, amma shekara ta 3 da shekara ta 4 siyasa ce tsantsa da kamfen da neman ko shi ya zarce ko kuma waye zai hau. Wannan duk duniya haka ɗan adam ya gada a ko'ina. Idan kuma sarauta ce, idan kowane sarki ya kusan mutuwa, ya hango cewa ya tsufa, ya yi launi, abin da kawai zai dinga yawa kwakwalwarsa, wane ne sarki in bana nan, waye zai gaje ni, waye zai karɓi wannan mulki? Wannan ɗabi'ar mulki ce. Duk lokacin da mai mulki ko ya hango mutuwa kamar a sarauta, ko ya hango lokacin ya ƙare, ya shekara 4 ko ya shekara 8, wane ne zai hau kan wannan gadar? Wannan ɗabi'ar ce. Su kuma talakawa al'adarsu ce, halayyarsu ce, in sun fahimci wannan sarki ya kusan mutuwa ko mai mulkin nan ya zo ƙarshe, saura shekara 1 ko 2 ya sauka, su zo ma tunanin waye zai hau mulkin nan, wa zai gada. Su kuma ɗan mutanen ɓoye, su kuma.
Su sa ido su dinga ganin wane ne za ta faɗa kansa za a kalle shi. Wannan al'adar ɗan adam ce tuntuni, ba wani abu ne samu ba, don abin da za mu karanta ne. Don haka wannan halayya ce ta mai mulki, kamar da kuɗi ne, in ya ga cewar ya kusan mutuwa, ko mutum a gidansa yana da wadata, ko yana da 'ya'ya da yawa ba shi da wadata, kuma ya ga alamar rayuwar ta zo ƙarshe, ya yi rauni, tunaninsa waye zai riƙe gidan nan, waye zai kula da gidan nan, waye zai kula da kaza, 'yan yara masu rauni waye zai riƙe su, waɗannan yaran da ba san inda duniya ta sa gaba ba waye zai kula mun da su, mata na waye zai. Wannan ɗabi'a ce ta mutum. To amma na akan mulki ne. To ba dai da iya bayanin da abin da yake cikin nan ba, amma dai wannan halayya ce. To ice anna Umar ibn al-Khattab, Umar bin Khattab ya rage shekara guda ya bar duniya, sai yake jin ajalinsa a jikinsa. Sannan kuma a lokacin mutane sun fi shekara 2, sun yana da shekara 8, mutane suka so matse gobe, to yanzu ma ya kamata ne ya zama shugaban ba Umar? Saboda ka san mulki ka daga kuma sai ga ko a gaji da kai, ko kuma a soma tunanin ana gani a dinga maka hukuncin karewa ko da ba kare ba. In ko kamar ne yanzu ne zamani wanda yake maka shekara 4, kaga da ka shekara 2 za a soma tunani wane ne kuma zai hau. Shi yasa duk wani buga buga ta ɗan siyasa shekara 2 ce, daga inda ya shekara 2 yana kan mulki, to shekara ta uku ta huɗu ba ta samu ta hayaniya ce. To shi ne Umar bin Khattab yana zaune wa rajulan min al-ansar, da shi da wani mutumin Madina, ko ya zama Ubay bin Ka'ab, ko ya zama Usayd bin Hudayr, ko kuma ya zama wani daga cikin dattawan Madina. Suna zaune su biyu, kana jalisai da suna zaune su biyu suna tattaunawa. Umar bin Khattab yana tambayar wa ya kamata ya zama shugaban musulmi in ya mutu, domin shi ya rage shekara 1 ya mutu yake jin ajalinsa a jikinsa, yana ƙara kwanaki yana hango ajalinsa, yana ƙara kwanaki yana hango ajalinsa. Amma mutane ba su fahimci haka ba sai da ya rage wata 6 ya mutu. Domin ɗan adam kowa ya in ya rage wata 1 ya mutu, jikinsa yana canzawa daga yadda yake, ko ya gane ko kada ya gane wannan shi ta shafa, amma akwai alama a jikinsa. Da haka in mutum ya kalle shi ma bayan ya mutu, in ka koma ka karanto rayuwarsa wata 1 baya, za ka ga cewar ba shi ba ne yadda ka san shi. To da ka Umar bin Khattab yana jin ajalinsa yana tafiya, yana jin ajalinsa yana tafiya. To amma musamman da ya rage masa wata 6, a lokacin ya fi zafafawa a kan wani gaje shi. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sahabbai ba wai su gani suka yi ba, amma al'ada ce ta mutum suke ji a jikinsu cewa ya Rasulullah, in ba ka nan wa za mu zaɓa? Ɗabi'a ce. Suka ce ya Rasulullah, in ba ka nan wa za mu zaɓa? Yace idan kun ɗauki Abubakar, za ku same shi amintacce, mai gudun duniya, mai san lahira, mai rahama, mai san al'umma, mai tausaya musu. In kun zaɓi Umar, za ku same shi tsayayye a kan daidai, wanda baya tsoron zargin mai zargi. In kun ɗauki Ali, wanda na san ba za ku ɗauke shi ba, to za ku same shi ya ja mutane akan ai daidai. An fahimta? To waɗannan abubuwa duk ɗabi'a ce ta mulki, ba wani abu ne sabo ba. In ka ji wani ya so ma cewa ya so mu ƙirga wani kwanakin ka kusan ƙari a kan gadon mulki, ina ba na yi. In ka ji wani ya so ma hayaniya ce wani ya hau kan mulki, duk suna yi. An fahimta? To shi ne ce faja'a Abdurrahman ibn Abdulqari, sai Abdurrahman ya zo, fajalasa ilaihi ma, da ya zo ya sallama sai ya zauna kusa da su, sai suka shu, domin suna tattaunawa ne kan wa ya kamata ya zama shugaban musulmi. Umar bin Khattab na tambaya. Wannan Ya afku Annabi Umar bin Khattab yana Makka aikin hajji. Samari matasa da ma wanda ba matasa ba suna tunanin wa ya kamata ya shugabanci musulmi bayan Umar. Wasu sun ɗauki Ɗalhatu bin Ubayd, wasu sun ɗauki Abdurrahman bin Auf, wasu sun ɗauki Usman, wasu sun ɗauki Ali. Kowa ya zaɓi wanda yake sha'awar ya zama shi ne zama shugaban musulmi. Amma masu san Ɗalhatu bin Ubayd sun fi yawa. To Umar bin Khattab ya zo aikin hajji, sai aka so mu tsegumi, har tsegumin ya zo kunnensa cewa ana zancen fa lokaci ya yi a zaɓi wanda ya kamata ya gaje kan kamu. To ran sai ɓaci cewa to me na mutane su riƙa dinga gaggawa, su bar masu hankali da tunani su zaɓi wanda ya kamata ya shugabance su, ba talakawa ba. To niyyarsa a Mina har ya ce a tara masa mutane ya yi musu bayani. Sai Abdulrahman bin Auf ya ce kada ka so. Taron nan na aikin haji akwai masu hankali, akwai marasa hankali, akwai 'yan birni, akwai 'yan ƙauye. In aka samu wani shaidani ya ɗauki maganar nan ba daidai ba ya rusa ta, duk kuma ce mishi kamar yin mun kuma Madina kayan bayani. To shine yana koma Madina Juma'a farko ya yi doguwar hutuba a cikin da ya bayanin yadda aka zaɓi Sayyidina Abubakar da yadda aka zaɓe shi da kaza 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 kaza. An fahimta? To shi ne suna cikin zancen shi Abdurrahman ibn Abdulkari yana zama da suka shiru. Faƙalin sai Umar ya ce, inna la nuhibbu man yarfa'u hadithana, mu ba ma son wanda zai mana tsegumi ya je ya yaɗa a cikin mutane. Mu ba ma son wanda ya san zai tsegumi to kada ya ji zancen imamu wuri shi mafi hannunka mai sanda. Ba ma son wanda ba ma son mai tsegumi ya zauna a wurin mu. Faƙalar lahu Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce, lastu ujalisu ula'ika ya amiral mu'minin, ai ba na zama da irin waɗannan mutanen. Qala Umar ya ce, bala, kada ka ƙi zama da wani mahaluki. Fajalis hada wa hada, ka zauna da irin zuwa da zuwa ne da ba irin zuwa da zuwa ne. Kada ka ware wanda za ka zauna da shi don da za ka zauna da shi ba, saboda kowanne akwai abin da za ka biyo daga cikinsa, akwai abin da za ka ƙari daga wurinsa, akwai abin da za ka fahimta daga rayuwarsa. Kada ka ce ni sai da suwa da kawai zan dinga zama, to kuma wani abin da suwa da ba su da shi a ne za ka samu shi. Shi ce bala, a'a, ka zauna da su. Fajalis haza wa haza, ka zauna da wannan da wannan, sai dai mu dai la tarfa a hadithana, kada ka ɗauki zancen mu kai shi ko ina. Ana fahimta? Yawwa. Shi kenan. Sun maƙalar lil ansari, sun suka ci gaba da zancen su a gaban shi Abdurrahman bin Abdulkari. Sun maƙalar lil ansar, can sai ya ce da shi wannan mutumin Madina da suke zance da shi, ya ce man tara nasa ya ƙulu ne ya ƙulu na khalifatu ba'adi, wa kaga mutane suna cewa zai zama halifa in bana nan? Wa kake jin mutane suna faɗa? Kamar yadda haka masu mulki suke, su dinga zaɓen waye, wa kake ji, wa mutane suke so, waye kaza, waye ne kaza, su dinga bincika. Haka ma sarki ya dinga sa ido akan 'ya'yansa ya ga wane ne wanda zai gaje shi, yana tuntuɓi wani da ya amince da shi. Suna al'ada ce. To shi ne Umar bin Khattab cewa kaga mutane suna cewa wa zai gaje ni, wa kaga suna tunanin cewa zai gaje ni? Fa addada al-ansari rijalan min al-muhajirin. Sai wannan mutumin Madina ya shiga lissafa mutanen da suka yi hijira. Sai to wasu ne sun ce Usman, wasu sun ce Sa'ad, wasu sun ce Talha. Domin a lokacin Abdurrahman yana nan bin Auf. Wasu sun ce kaza, suka ta lissafawa, suka ta lissafawa. An fahimta? To fa'addada al-ansari rijalan min al-muhajirin, sai lissafa waɗansu mutane da suka hijira. Lam yusammi Aliyan, amma bai faɗi sunan Ali ba.
Duk waɗanda ya lissafa za su yi ake sa rai, bai kawo sunan Ali ba. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, fama lahum an Abul Hasan, me yasa mutane ba sa magana Abul Hasan? Amma don su wanda suke da wancan Abul Hasan din ba sa son shi Umar bin Khattab, har da ya auri ɗansa, har ma muzanta shi suke yi, suna ganin shi ne darajar. Amma bari ka ji abin da ya faɗa. Yace fa ma lahum an Abul Hasan, me yasa ba sa zancen Ali bin Abi Talib? Sai yasa ba sa zancen Abul Hasan? Fa wallahi, da nan ga Allah, innahu la akharahu, duk waɗanda ake ambata a ya su cancantar in kana alaihi, in har ya shugabance su, to ya fi su dacewa, ko kuma la'aharahum, kamar yadda ake ganin dacewarsu, shi ma kansa ya cancanta in ya shugabance su, an yi kimahum ala tariqatin min haq, ya tsayar da su akan hanyar ta dace. To shi ɗin ma da ba sa sawa, shi ma ya cancanta, ya dace in yi shugabance su, a yi ɗora su akan hanyar da ta kamata, kamar yadda annabi ya faɗa, haka shi ma ya faɗa. To saboda mutanen da ake so su yi shugabancin, ga Ali bin Abi Talib, ga Usman bin Affan, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga Talha bin Ubayd, ga Abdurrahman bin Auf, ga Sa'id bin Zaid, ga Zubair bin Awwam, da wasu da yawa daga cikin muhajiru. To Umar bin Khattab yake ganin kowane ɗaya daga cikin su zai yi shugabanci, amma kuma kowane ɗaya daga cikin su yana da buƙata sai an haɗa musu mahaɗi. Ku sai da mana ba zai iya ɗaukar wani mutum ɗaya a cikinsu ba, saboda 'yan takarar sun yi yawa, kuma mutane suna son waɗannan wajen mutum 10. Amma shi sa shi a ƙarshe ina ta tambaya, sai ya riƙe zancensa ga mutum shida. Ya ka shi sa da ya zo sai ya dinga tambaya akan mutane shida kawai: Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, Talhat bin Ubayd, Zubair bin Awwam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf. Su shida. Har ma aka tambaye shi aka ji, to ga ɗan uwanka wanda babansa ma shi ne ya riga kowa zama musulmi tun kafin annabi ya zama musulmi, tun kafin annabi ya musuluntar da mutanen Makka na nufi, tun kafin ma annabi ya zama annabi, Sa'id bin Zaid, domin Zaidu wanda shi tun kafin annabi ya zama annabi yake rigima da gumaka, har ma ya bar Maka saboda ya je inda yake ganin zai samu addini, don yana ganin wannan ba daidai ake bautawa Allah ba, ba zai ma gunki ya zama Allah ba. Wanda ya yi nisa ya tafi wajen ƙasar Sham, ya haɗu da wani ya gaya masa, ce ka koma a garin ku, annabi zai bayyana. To ya dawo ya mutu a hanya. Shi ne annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa shi ne musulmin farko. To ɗansa wanda shi ke auren ƙanwar Umar bin Khattab. To da Umar bin Khattab ya lissafa mutane shi da aka ce, me yasa ba za ka sa Sa'id bin Zaid ba bayan ko ya cancanta ya dace? Sai ce ɗan uwana ne, da ubansa da ubana uwansu ɗaya ubansu ɗaya, ba zan sa shi ba. In ma wani abu ne daga kai na ta ƙare, wani kuma ya ɗauka. Ya kai ce ba zai sa shi ba, ya cire shi. Waɗannan mutane shida shi ne a ƙarshe ya ce, to ku shidan nan kowa a cikin ku yake zaɓe, kowa ku ɗayan ku yake so ya zama shugaban. To in na mutu ku zauna a tsakaninku ku fitar da shugaba a tsakaninku. To shi ne kuma wanda yake wata rana za mu karanta. To nan an fahimta da lokaci ko yayi lokaci yayi. To muhimmi dai shi ne cewa ɗabi'a ce ta rayuwar ɗan adam, siyasa ba za ka raba ta da mutum ba, mutum ba za ka raba shi da siyasa, ko ya yi mai kyau ne ko ya mara kyau, ko ya yi riba ko ya hasara. To amma idan mutane suna jin mutane suna neman mulki, suna cewa waye zai gajiwa ne, daman ana yi. Kamar misali yadda auku a ko da ƙasar Libya, ai kun ga yadda sarkin Libya Idris, bayan da bai yi ƙoƙari yana tunanin waye zai gaje shi, Ya yi ta fafutuka da ya rasa wanda zai gaje shi ma abubuwa suka masa zafi, ya gudu ya tafi Germany. Ya yi kuma musu da wasiƙa ya kusa wanda za ku naɗa, saboda shi a 'yan uwansa bai wani mutumin arziki da zai ɗauka ba, a mutanen gwamnati bai wani mutumin arziki da zai ɗauka ba. Mutane sun yi nisa wajen ɓarna, shi kuma zai iya ɗauka wani mutum da ya saba da ake shi ya jawo shi. Wanda ana cikin wannan ne shi ne Kaddafi ya yi juyin mulki. To, wannan.